To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Malam Rabiu, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
To madalla. To masu kallon mu, a daidai wannan gaba mun gayyaci matashin dan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Ibrahim Abubakar Tolba, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida a lokuta daban-daban, inda kuma za mu yi duba akan abin da ya shafi dokar haraji nan da wato kudirin haraji da ke ci gaba da tada kura a Najeriya. To a Talba, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, Malam Umar.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Madalla. Yawa sanda. To a gurguje bari mu tafi kan maudu'in kasancewanka wanda ka fito daga jihar Borno. To mun ga yadda kusan a wannan tirka-tirka a gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya taka rawa ƙwarai da gaske wajen yaƙi da wannan ƙuduri a madadin gwamnoni, duk da cewa ba shine shugaban gwamnonin a arewa ba, amma ya fito ya wannan magana. Kamar wannan ba riga malam masallaci ba ne, tunda ana ganin kamar shi wato kamar yaron gidan mataimakin shugaban ƙasa ne.
To assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Umar, alhamdulillah, duk da kace ba shine shugaban gwamnoni ba, kuma a yanzu a aikace ya nuna alama shine ma shugaban gwamnonin Najeriya ma gaba na arewa ba, a aikace.
To, a aikace.
To da yake shi yaron mataimakin shugaban kasa, to wannan ba zai hana shi shi kuma ya duba hakkin talakawansa ba. Yana da hakki, duk abin da ya ga zai cutar da talakawansa, Dole ya fito ya yi magana kai tsaye, ko da abin nan shi mai gidan nashi bai so ba.
Ya fito. To amma ana ganin ya yi kalamai masu zafi a cikin maganganunsa, wanda kuma ana ganin a matsayinsu na gwamnoni za su iya ganawa da shugaban kasa. Su ne ma dai suka fi kusa da shugaban kasa a siyasance, amma ba su yi haka ba, sai aka fito kan titi ana terere da wannan kuduri.
To ya danganta da shi shugaban, kafin ya fito da kudurinsa sai ya neme su su zauna.
Oho, to.
Sai ya ce ga abin da zan gabatar fa a majalisa, sai su tattauna tsakaninsu. Kila shi bai tuntube su ba kafin ya fito da kudurinsa. To ta yadda ya biyo su matanan suka biyo, a nawa fahimta ma.
A yanda ka fahimta.
Yawwa.
Inda ya fito fili ya faɗa ma jama'a su.
Aha, da ya tuntube su sun zauna da gwamnoninsa suka yi shawara tsakaninsu, ga fa kudirin da irin kudiri haka mai muhimmanci haka babba. To ni dai ban yi tunanin ba shugaban kasa zai tura wa Majalisa ba tare da tuntuban gwamnoni ba.
majalisa.
Da kuma da ya tuntube su, surin ba za su fito fili haka su ce abin nan ba su gamsu ba.
To wato shi ma kamar so yayi ya shammaci 'yan Najeriya kawai, sai dai a don har an ce mana ya shiga karatu na biyu kafin mutane su ankara ma abin ya shiga karatu na biyu a zauren majalisa.
Ya amma wuce karatu na biyu, sai dai jin ra'ayin jama'a.
Ya wuce
Jin ra'ayin jama'a.
Daga bisani kuma.
Sosai kuwa. To baya ga shi wannan gwamnan jihar Borno, kafin ina so za mu zo mu kalli asalin gundarin kudirin mu ga cutarwar da za ta iya wa arewa. To amma har ila yau daga Borno da ya kun ciri tuta zan iya cewa, don Sanata Ali Ndume shi ma ya daga dan yatsa inda suka yi ta takun saka da shugabannin majalisa.
Ya ɗaga kara a majalisa. Majalisa.
Duk da dai shi ma yana daga cikin shugabannin, amma ya yi ta maza ya kalubalanci wannan. Ya ka kalli wannan takun saka ne har ila yau?
Eto shi Ali Ndume ba yau ya fara gwagwarmaya da 'yan majalisa ba. Tunda ya fara shiga majalisa tun majalisan wannan na House Rep da shi ya fara, sai kuma ya dawo Senate din. Lokacin Obasanjo ma haka aka yi gwagwarmaya da shi. Lokacin Buhari ma haka. Akwai lokacin da har an kai shi prison ma. To shi dai ba zai daina ba.
Gaskiya ne.
Ali Ndume kam gaskiya mutum ne wanda muke masa fatan ya samu matsayin da ya fi wannan ma. Kuma muna godewa mutanen Gwoza da suka yi sayin daka duk shekara 4 da ta zagayo su turo mana Ali Ndume.
Sai sun
Gaskiya mutum ne ba bukatan canjinsa har yanzu.
To amma wasu na ganin siyasa kawai yake bugawa don ya yaudari mutane, ba wai shi ma asalin abin da ransa yake so kenan ba.
To in ka ce siyasa, da ya fito ne
Ba ni ce ba.
Al'umma ne suke faɗi.
Idan aka ce siyasa ne yake yi, to ba siyasan yinsa ake yi ba, shi ba siyasa ne ya kawo shi. In ma siyasa ne ya yi, ba laifi ba ne, amma abin da za a ce siyasa ya yi, da kudirin nan bai yi wa talakawa daɗi ba, shi ya fito ya ce sai an yi, to za a iya cewa siyasa ko kuma kuɗi aka bashi ko dan wani yake wa aiki.
Oh, to.
Wannan farayin talakawansa wa'anda suka zaɓe shi, shi fa ya kare, kuma ya zo ya yi wa ma al'umman Najeriya ma gabaki ɗaya ma amfani.
So kana ganin da watakila shine shugaban majalisar dattawa, da ba za a riƙa jifansu da kalmar cewa 'yan amshin shata ba watakila
Shata ba.
Gaskiya Gaskiya inda Ali Ndume shine shugaban majalisar dattawa, gaskiya muna masa kyakkyawan zato.
ke faɗa.
Idan aka kawo mishi irin waɗannan kuduri, gaskiya za a samu matsala, don ba zai yarda ma ya karanta da bakin shi ba, ya duba abu zai cutar da al'ummar Najeriya, kuma a matsayinsa na shugaba ya zauna ya karanta. Gaskiya Ali Ndume ba zai yi ba.
To, mu shiga cikin gundarin ita wannan kudirin doka da kafin ma mu kalli illolin da ake ta magana, ana ganin sakacin arewa koyaushe akan rungumar masana'antu da harkokin da za su haɓaka tattalin arziki. Kafin a kawo irin wannan gaba da wato ba mu da komai, komai ya koma kudancin Najeriya, mu zo mu fara kuka. Kafin mu yi kuka da wannan kuduri, farko ba da kanmu ya kamata mu yi kuka ba, Tolba?
Eh, gaskiya za mu iya cewa da kanmu ya kamata mu 'yan arewa mu yi kuka tun kafin abubuwa su zo su lalace haka. Mu 'yan arewa, duk sanda muka tashi zaɓen shugabanni, ba ma zaɓen wa'anda ya cancanta su wakilce mu farko ma.
tukun
Har aka zo yanzu Najeriya ma gaba ɗaya arewan ya lalace, babu tsaro, wutan lantarki babu, masana'antun duk babu. Laifinmu ne. Yanzu idan ka duba yawancin mutanenmu na arewa, lokacin zaɓe idan ya zo, za ka samu dattawa ko matasa haka masu irin shekaru na ko na kasa da ni, wanda za ka ce su ne mutanen kirki, za ka samu yawanci ba su da katin zaɓe.
Ai, gaskiya.
Ko ma da aka same su da katin zaɓen, ba kowa ne zai je ya saya tun safe ya jira har yamma ya zaba wa kansa shugaban da ya dace, sai wanda idan 5,000, 10,000 ya canza musu ra'ayi a ba su, kuma za su zaba.
Ya ga ya
Sosai, wannan ma kusan tabbas ne magana ka, don ko shugaban kasa Bola Tinubu da kuri'a miliyan 8 da wani abu kawai ya ci zaɓe.
To ka gani ba.
Miliyan 8.
To rashin fita ne.
A cikin mutane sama da miliyan
Rashin fita ne.
miliyan 200.
200.
200.
Duk da cewa akwai ƙananan yara, amma dai in ka cire ƙananan yara da ba su isa zaɓe ba, za ka samu akwai miliyoyin jama'a.
Duka dai ba a kai miliyan 30 dai ake jefa kuri'a kwata-kwata duka.
Kwarai ƙwarai, na gaba ɗaya zaɓen 'yan takara.
To ka gani, to ka gani. Ai da idan mutanen mu sun saya sayin daka su ce za su zaba wa kansu shugaba na gari, ai kuriya miliyan 30 a arewa ma za a fitar.
Kwarai kuwa.
Gaskiya.
Wato ni abin da yake bani mamaki da wannan magana na haraji shine musamman ma wa'inda su daga arewa suke ta sukan harajin, nukan gaza fahimtan wani ɓangare ne na harajin suke wato suka din, sannan kuma me suke kira da shi a maimakon a ce misali an bar shi wannan dokan na haraji gaba ɗaya an aje shi a gefe da suke ikirari, ina la'akarinsu ga sauran ɓangarora. Wannan magana na gyara tsarin haraji, akwai gyara shi kanshi yanayin raba harajin ga ƙananan local governments da kuma jiha ma gaba ɗaya, cewa za a rage, zai zama na a maimakon kashi 15 da gwamnatin tarayya ke ansa, za ta koma amsan kashi 10. To shin shi ma wannan ba wani amfani da zai iya masu jihohin da wannan harajin zai koma ma, da kuma ɓangaren TETFund da zai zamana zuwa 'yan shekaru kaɗan Zai zama ba su da wani kasafi a cikin harajin. Ina mamakin yadda kamar ba sa yin ƙarin haske game da ra'ayinsu a cikin wa'innan sauran ɓangarora na shi wannan doka na haraji.
Yanzu idan ka duba yadda wasu suka bayyana yadda harajin nan zai kasance, in ka duba zai zo ya zamanto mu 'yan arewan ba mu da wani kasuwancin da za mu kai harajin ma, 'yan kaɗan ne. Kuma aka ce kaso 20 ne ko 20 ne ko 15 ne, zai zo ya zamanto iya kudinka, iya shagalinka, yanayin harajin da ka kawo shi za a raba a baka.
Za a baka, ƙwarai.
To ka gani, in baka kawo ba din za a baka?
Da kashi 20 ne, amma yanzu a wannan kuduri ana so a maida shi kashi 60. To a kashi 60 ɗin nan kuma watakila Lagos ce za ta riƙa kwashe ma a wajen kashi 80 cikin wannan 60 din. Saboda duka kamfanoni Suna duka bankuna suna
suna Lagos. suna wajen su.
To amma kamar yadda ka faɗa, a ɓangaren zaɓe kuna da sakaci. A ɓangaren kishin arewan kansa, don kowane ɓangare ya zo sai a ce ya zo da ajanda, an zo da ajandan Yarbawa, an zo da ajandan Ibo, an zo da me yasa ɗan arewa baya yin shi don shi ma ya mori siyasar Najeriya, kai a ganin ka?
Baya yin ajandan da zai
To kaga Malam Umar, rashin ajandan nan shine farko ma abin da yake kashe mu. Yanzu su 'yan kudu a yanzu haka suna da ajanda 2027.
Eh, sosai.
Mu yanzu in ban da adawa da gaba da fada da juna, ba mu da ajanda ko ɗaya a ƙasa. Har a zo lokacin zaɓen a ce waye zai cece mu, ba mu da shi sayayye. Idan ma aka cire mutum ɗaya a ce wannan shine muka yadda da shi, a samu wannan ya yi adawa da shi, wannan ya ce ya fito shi ma, sai mu raba vote dinmu gaba ɗaya kashi-kashi, sai su wancan din su ɗauko.
Sai su ɗauka.
Ba mu da ajanda gaskiya. Rashin ajandan shine ma ya kawo mu wannan halin da muke ciki. Yanzu batun harajin nan, gashi Ali Ndume ya tashi ya yi maganganu sosai. Shi ma gwamnan Borno ya fito ya barranta da wannan harajin nan, ya nuna fushinsa sosai, ya nuna shi dai bai gamsu ba, wannan zai jefa arewa cikin talauci. To gwamnoni nawa suka goyi bayan shi? Shi Ali Ndume, sanatoci nawa?
Wasu ba su fito ba dai, Amma kamar suna to gara sanatocin gaskiya ba mu san me suke ciki ba, amma gwamnonin da yawa sun nuna goyon baya ga maganganun da shi
Zulum ɗin yayi, eh, ƙwarai da ne.
Gaskiya.
Kuma kamar da alamun su ma majalisan suna, tunda yanzu haka an dakatar da sauraron kudirin cewa sai an binciki wasu abubuwa da ake ta kaiwa da kawowa a ciki kafin kuma daga bisani a ci gaba da sauraron shi wannan kudiri. Wannan alama ne da ke nuna cewa hatta ma a majalisan akwai kaiwa da kawowa kenan.
Akwai shi sosai.
Shi wannan magana na
To su ma dai yadda dai a al'umma yanzu zamanin social media, yadda aka yi ca yara da mata kanana wanda ma da ba su san ma me haraji ba, da malamai, duk dai kowa dai ya nuna fushinsa, kuma ana musu barazanan a jira fa 2027 na nan zuwa. Kaga shi dan siyasa ba abin da yake tsoro ya jira lokacin siyasan nan. Talakan da zai zaɓe ka ya ce maka ka jira lokacin.
Akwai magana.
To Dole a dakatar da wannan harajin ai.
Haka ne. Mu je ga wasu jita-jita da suke yawo cewa babu jituwa tsakanin shugaban kasa da mataimakinsa Kashim Shettima, wadda wasu suke ganin ma wannan ya samo asali tun ma kafin wannan magana haraji. Akwai wannan tsamin dangantaka, in shugaban kasa zai tafiya bai bashi rikon kasa. Sannan yanzu kuma ana ganin Kashim Shettima baya tare da wannan kudirin haraji, don haka yanzu sun raba gari. Har ma wata jarida ta ruwaito cewa ana yunkurin a canza Kashim Shettima ko dai da Malam Nuhu Ribadu ko kuma da George Akume ko da Dr. Rabiu Kwankwaso. Ku da kuke siyasa ta Borno, watakila za ku fi mu jin gaskiyan wannan al'amari.
To Duk da dai shi siyasa wannan abu ne, gado ne na siyasa, a ce wane da wane babu jituwa, wani lokaci ya zo ya zama to gaskiya, wani lokaci kuma abun ba gaskiya ba ne, babu ma alamun wannan din. To mutane ne ba san waye Kashim Shettima ba. Mutum ne shi idan uban gidansa to yana da biyayya. To rashin bashi riko na kasa idan yana tafiya, shugabannin da muka yi daga Obasanjo, Goodluck Jonathan, Yar'Adua, Goodluck Jonathan, har Buhari ya zuwa yanzu, ni dai a nawa sanin so ɗaya da Buhari ya ba Osinbajo.
Eh, gaskiya.
Ban san wani shugaba da ya ba mataimakin sa ko akwai shi?
A gaskiya ba.
To me yasa su sauran ma ba su ba da ba? Kawai abun ne dai ni a nawa fahimtan kila masu shugabannin ba su ma fahimci wannan din su aiwatar yana da amfani ba. Amma a ce wai za a canza Kashim Shettima da Nuhu Ribadu ko George Akume ko Kwankwaso, bai ba taso ba. Ai shi ko a shi Tinubu ya san me Kashim Shettima ya yi masa. Ai ya taka rawan gani sosai. Yaro ne matashi kuma ɗan siyasa, ga bayanai a bakinsa kuma ga farin jini. To yawanci a bodin da aka kawo na arewa sanadiyar Kashim Shetiman ne.
To amma bari in maka wannan tambaya, wataƙila za mu samu wannan amsa. Me dangantakan Bayarbe ne da Babarbare? Don ko MKO Abiola da ya tashi ɗaukan mataimaki a Borno ya ɗau Baba Gana Kingibe.
Haka.
Yanzu ba da Bayarbe ya dawo ya sake ɗauka. Menene wannan sirrin ne na ɗaukan?
To sirrin nan kasan a
Amma dai na san abokan wasa ne lalle.
Bayan ma hakan, ai ana mu'amala a tsakani. Yana da kanuran shi sharikan da a wannan Abiola, MKO Abiola, da shi kuma a shugaban kasa na yanzu, President Bola Ahmed Tinubu, shi ma yana mu'amala da mutane da dama, kuma ga kanuran su Kashim Mutawali abokinsa ne sosai ma, banda ma Kashim Shettima mataimakinsa. To ya ga irin rikon amana da mutanenmu suke musu, shi yasa ake ɗauka, shi yasa ai ba su taɓa ɗaukan Bafulatani ko
Karfe
shi ne. Muna da kyakkyawan fahimta a tsakaninmu da su gaskiya.
Baya ga abokan wasa, baya ga kasancewan ku abokan wasa.
Eh, akwai kyakkyawan fahimta, akwai kyakkyawan fahimta. Yanzu nan da muke Abuja ma, da mu da Bagi, Gwarawa, yadda ku kuke kiransu gwari, ba gwari ba ne, bagi ne.
Eh, na'am. Eh, gwagi ne.
Yawwa, gwagi
ne. Bai iya faɗi ba.
Yawwa.
Ya ce musu gwari.
Su ma haka. Yanzu gaskiya su ma muna da kyakkyawan fahimta a tsakaninmu, muna zaman lafiya da su. Mu duk inda muka je ba mu raina a wanda muka same su a wurin ba. Duk hakkinka za mu baka, kuma mu mu hakura da namu hakkin. To shi yasa duk wanda muke mu'amala da su za su jawo mu jiki, su ba mu amanansu.
To amma a kan wannan wasu na jefa zargi da ayoyin tambaya cewa wataƙila Kashim Shettima yana neman hanyar da zai kauda Bola Tinubu. Wannan jita-jita ne na mutane nake so in gaya ma wanda yake so ya zama shugaban kasa. Wato wannan ba gaskiya ba ne da yake nan, tun da ka kawo batun biyayya da kuma
riƙon amana kuma.
To ta ya zai kauda shi wanda aka zaɓe shi, jama'a fa suka zaɓe shi? 2027 din da idan ya zo shi ma zai ce yana neman shugaban kasa ko me? Ban ma gane ba, ta ya zai kauda shi?
Za ka ga dai maganganun mutane da daban-daban a musamman social media.
To wannan
ra'ayin su ce zai tsaya takarar shugaban kasa a 2027.
A wannan ko alama ba zai ma faru ba. Dan dai Kashim Shettima ne, wannan ba halinsa ba ne.
In dai Tinubu zai tsaya.
Zai goyi bayan Tinubu, wannan tabbas.
To duk da kuma ai kundin tsarin mulki ya ba shi daman ya
Duk da ya ba shi daman, ba Tinubu ne ya ba shi mataimakin wannan shugaban kasa, Najeriya ya gama sanin shi gaba ɗaya haka ba. To insha Allah in dai Kashim Shettima ne, zai riƙe wannan amanan, kuma masu jita-jitin nan za su ji kunya.
To Allah ya
To a tunaninka me ya kawo jita-jitan ne? Ka san an ce in an ka ji gangami to da bayani.
A nawa tunanin kawai da siyasa ne, 'yan siyasa ne wannan wanda suke son su hada tsakanin wane da wane, ko shi Kashim Shatiman da Bola Ahmed Tinubu, ko kuma tsakaninsa da su George Akume ko wannan Nuhu Ribadu, ko shi Kwankwaso. Kwankwaso ba ma dan APC ba ne, ya kawo sunan shi ba kuma.
Eh, wai hasashe ne wasu ke yi kila nan gaba za a iya.
Ga APC ta ɗau wani sabon salo da
Wannan da kawai da ra'ayinsu ne.
To mu je jihar Borno saboda lokaci ya fara hararan mu. Akwai maganganun da har ila yau gwamna Babagana Zulum ya yi na cewa ya samu nasarori a yaƙi da ta'addanci a Borno, amma duk da haka ya ce akwai sauran rina a kaba, saboda kusan ɓangarori da dama suna taimakon wannan yaƙi ɗin ya ci gaba. Ya ce ya zargi sojoji wasu daga ciki, ya zargi 'yan Borno wanda suke miƙa musu abinci da abubuwa, ya zargi 'yan siyasa da suke kunna. Ya kake kallon irin kishinsa game da ƙoƙarin tabbatar da wato zaman lafiya a jihar Borno?
To Malam Umar, maganan da ya fada gaskiya ne. Hausawa sun ce da ɗan gari akan ci gari.
akan ci
Yaƙin nan da ba goyon bayan wa'anda suke zaune a cikin birni, ko maka ce a sojojin wasunsu, ko kuma 'yan siyasan wasunsu, ko kuma dai mutane ne dai haka wa'anda kake ganin su mutanen kirki ne, suna zaune cikin mutane wasunsu.
Baka san me suke ba.
Yawwa, in babu bakin su gaskiya da tuni mun manta da wallahi yaƙin nan.
Boko Haram.
Gaskiya yadda gwamnan nan ya shiga tun farko, local government kusan 17 ne ko wanda suke hannun 'yan Boko Haram, an karɓa, amma ba wani local government guda ɗaya da mutanen su sun koma sun zauna a lokacin da shi ya shiga. To an yi attacking dinsa kusan so shida in ban manta ba.
Gaskiya an yi attacking ɗinsa sosai.
A Bude wuta ya karasa garin, har security su ce su koma. Ya ce ni in ban je na buɗe ba, taya talakawa za su je su buɗe gari su zauna? Ya je ya yi sati ɗaya a Bama, ba dare ba rana, ya kwana a Bama nan ya ga garin nan fa sai an koma. Yana garin a ce an kawo harin, sai da ya karasa sati ɗaya nan ya gama abin da yake yi, sannan ya ce al'umma su koma. Bai shi in ya ce ma yana zargin wasu, to gaskiya yana da masaniya ne. Ba ma iya na Borno ba, irin rigingimu da ake samu, kashe-kashe da ake samu a Najeriya ma gaba dai, ai ba wai iya su 'yan ta'addan ba ne. Akwai wanda suke in ka gansu mutane ne na kirki, mutanen ƙwarai, kuma a baya su ne suke haddasa fitintunun nan. Allah da ya kawo mana sauƙi.
To Allahumma amin. To a ƙarshe ban san meye saƙonka ba ko ga al'ummar Borno ko ga 'yan siyasa, wataƙila kafin mu naɗe tabarmar shirin.
Na'am, a farko a saƙon da zan ba wa 'yan siyasanmu na arewa baki ɗaya da gwamnoninmu da sanatocinmu da dai sauransu, su sani fa al'umman nan da suka zaɓe su suna da haƙƙi a kansu. Su suke wa aiki. Idan aka ce maka gwamna, ba wai ka zama gwamna ba ne don kanka. Wanda suka zaɓe kan nan su za ka yi wa aiki. Duk abin da zai cuce su, ko da sun sani ko da ba su sani ba, ka fito ka kare hakkinsu kamar yadda Zulum ya yi wannan, don shi ne aka zaɓe ka. Duk abin da aka kawo majalisa, ko ma menene, in ka ga kai a naka nazarin zai cutar da al'ummanka, kamar yadda Ali Ndume ya yi, ka fito ka kare hakkin talakawan da suka zaɓe ka. To shi ne fa. To mu matalakawan, saƙon da zan ba mu ba mu 'yan arewa, gaskiya ya kamata zaɓen da yake tafe mu shirya mishi sosai. Wanda ba su yi katin zaɓe ba su yi. Kuma idan Allah ya kai mu lokacin zaɓen, dan Allah al'umma su fito su zabi wanda ya dace, ba wanda muke so ba. Gaskiya mu duba wanda ya dace. Kuma A wannan irin wannan tafiya ne za mu gane wa ya dace mu zaba din. Eh, wa ya dace mu zaba, ta nan za mu gane.
Haka ne.
Eh, tun da aka fara mulkin nan, a kawo wannan doka talaka ba zai ji da daɗi ba, a kara kawo wannan ba zai ji da daɗi ba, har muka kawo war haka.
Gaskiya ne.
Farkon May 29 na dawo daga Maiduguri, ina hanya kuɗin mota 6,500, washe gari ya koma 13,000.
Gaskiya.
A kara kuɗin mai 600 da nawa da goma ne a lokacin, yanzu kuma 1,000 da wani abu. Amma duk da haka mu ya kai 1,000 da wani abu ma, gwamna ya sa tallafin sa, motan gwamnati da har yanzu 14,000 ne.
Daga nan Abuja har zuwa Borno.
Daga nan Abuja har zuwa Borno 14,000 ne. Ba inda ya kai mu saukin kuɗin mota.
A gaskiya.
To tallafin gwamna ne. In ba tallafinsa ba ai ba zai yiwu ba. Man nawa za sha?
Gaskiya ne.
Yawwa.
To a Tolba, Abubakar Tolba, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka a wannan safiya ta Juma'a, da fatan za a yi sallar Juma'a lafiya.
Masha Allah, Malam Umar. Alhamdulillah, Allah ya samu yi sallan Juma'a lafiya.
To Allah Amin. Masu kallon mu duka duka nan zamu da sa'aya a wannan gaba ta farko tare da bakon namu, wato Abubakar Talba, wadda ɗan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. A madadin sauran ma'aikatanmu, musamman abokin aiki Rabiu Mahmud Kaura, muke cewa mu kasance, wato mu sake haɗuwa da ku a rukuninmu na biyu domin kawo muku sharhin jaridu. Ma'asalam.